Alaikum ya jama'atul musulmin, muna muku wato barka da zuwa da kuma wato channel namu mai suna Tech Genius. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje muna so mu wato ainihin yi project akan bayanan da muka yi na Python control statement. So akwai wasu project ‘yan ƙananu wanda mun riga mun zaƙulo su, za mu yi bayani a kansu. So a gurguje bara mu fara karatunmu. So na farko za mu yi solving wannan problem ɗin. Zan karanta question ɗin: write a Python program that takes an integer as input and check if it is an odd or even number. Use an if else statement to determine and print the result. So abin da ake so wannan program namu ya yi, ya karɓi lamba daga gurin wato mai amfani da program namu, sai ya duba lamban, ko lamban in ka dividing nashi da biyu, ko lamban dama ne ko kuma lamban hagu misali, ko lamban in an yi dividing nashi by two yana wato ainihin da remainder zero, ko kuma in an yi dividing nashi by two yana da remainder point wani abu. So shi ne abin da ake so mu yi. So a farko dai idan aka baka problem na programming, kafin ka fara wato solving nashi, dole ne ka yi tunanin algorithm nashi. To shi algorithm ɗin shi ne zai baka dama ka yi solving wannan matsalan cikin sauƙi. So ma'anar algorithm kenan, step by step, ɗaya bayan ɗaya, daki daki za ka bi ka solve wannan matsalan. So abin da za mu yi yanzu, tunda mun karanta question ɗin, za mu karɓa input daga gurin mai amfani da program namu. So ga shi nan mun karɓa, muna storing nashi a variable, wato mai amfani da program namu zai sa input, zai sa lamba kenan, muna karɓa a nan a cikin variable. Sai muka kira if statement. Mun san yadda if yake, yana ɗaukan wato condition ne, wato mun ba shi condition ya duba idan lamban is divisible by two kuma remainder nashi zero ne. In lamban ya shigo, za mu yi dividing nashi by two, sannan mu duba remainder ɗin. Wannan percentage ɗin yana duba remainder ne shi. So idan remainder ɗin yana da zero, to sai ya shiga ya yi printing wannan "is an even number". In kuma ba haka ba, an samu wannan abu daban, sai ya printing odd number. So wannan shi ne iya bayanin. So yanzu za mu yi running wannan mu gani da kanmu a gurguje. Za mu saka wato biyar a cikin nan. In mun sa biyar, mun san in ka raba biyar da biyu zai baka 2.5 ne. So wannan ka gani is not divisible, bai da remainder zero. So zan ƙara running na sa mai remainder zero, zan sa 50. 50 mun yi dividing 50 da biyu zai bamu 25 kenan. So wannan shi ne, bai ba da decimal ba, so ka gani. So a gurguje mun gama bayani na farko, za mu yi commenting wannan sabida mu samu mu je sauran question ɗin, kada mu yi running into error. So na biyu, write a Python program to generate the multiplication table of a given number up to 10. Use for loop to print the table. Ok, so wannan ana so wato mu yi generating multiplication table ne, amma user zai ba da lambar. Mu namu kawai za mu yi iterating ne. In mun yi iterating wato ta for loop, sai mu yi multiplying iteration ɗin da lambar da user ya sa. So duk da a nan ka ga muna karɓan algorithm namu ya nuna cewa za mu karɓa wannan user input kenan, muna storing nashi a nan. Sannan muna iterating, mun kira for loop, mun yi bayanin wannan a bidiyo namu wanda ya na baya. So muna printing a cikin for loop ɗin, muna passing abin lambar da shi ya sa, sannan muka sa x ɗin ya zama madadin times, sai iteration ɗin. In muna iteration one zai printing wannan, sai muna multiplying lambar da kuma iteration ɗin. Shi ne iya abin da ake yi a nan. So yanzu idan na yi running wannan, zan saka two a cikin code namu, program namu. In na sa two zai bamu multiplication ɗin two. So two times one two, two times 10 20. So wannan shi ne ɗan guntun bayanin yadda za ka yi solving problem kenan. So algorithm, sai ka yi coding nashi. So na uku kuma, create a Python program that check if a user entered password is strong. If a user entered password is strong, a strong password should be at least eight character long and contain at least one uppercase letter, one lowercase letter and one digit. So wannan abin da ake so mu yi, wato mu rubuta program wanda zai karɓi password daga gurin user, sannan ya duba password ɗin idan tsayinsa ya kai takwas, idan kuma akwai babban letter a ciki, idan akwai ƙaramin letter, idan akwai lamba. So wannan shi ne. So algorithm namu ka gani yana da sauƙi kenan. Idan ka duba, za ka karɓa password daga gurin user ne, muna storing nashi a cikin password a nan. Sai muka kira if statement. Wannan muna amfani da shi mu duba tsayin password ɗin, muna duba ya duba tsayin password ɗin, in ya girma ko ya yi daidai da eight ɗin, ba laifi. So wannan ba laifi, mun gama da condition one. Sai muka kira and. Wannan and ɗin ba zai yi aiki ba sai komai ya zama gaskiya a ciki kafin ya shiga ya yi executing wannan printing ɗin. So sai muka kira wannan function ɗin any. So wannan function ɗin muna yin wato ainihin loop comprehension a ciki.
Muna looping cikin password ɗin, muna dubawa shin akwai lower case a ciki. Inda shi muka ƙara sa and a nan, muka ƙara kiran function ɗin ya duba in any, muna ƙara looping cikin password ɗin, muna kuma duba upper. Muka ƙara kiran and ɗin, muka ƙara kiran function ɗin any, mu duba ko da lamba a ciki. Inda shi duka in sun yi returning true, so duka wannan sai kowanne ya zama gaskiya. In yayi returning true, gaskiya ne, sa'annan ya shiga ya printing wannan. Aka samu matsala daga ciki, to zai yi printing ɗayan ne, is not a strong password. So a gurguje bara mu yi running wannan da kanmu, in ya so sai mu gwada sa password mai ƙarfi da kuma mara ƙarfi, duk mu duba mu ga ya zai aiki. So a nan zan fara sa wato ainihin password mara ƙarfi, wanda zan sa wani kalmomi wanda babu dai upper case a ciki. So na kuma sa har da su plus, amma bara mu danna enter mu ga me zai faru. So ya sa is not a strong password, ka gani wannan sabida ɗaya babu upper case kenan, babu babban kalma. So yanzu zan gwada sa babban kalma a ciki guda ɗaya, sai in saka lambobi da sauransu, random dai abubuwa dai da su symbol da su waye, sai in danna. Ka ga wannan sabida komai ya yi satisfying, akwai babban letter, akwai ƙananun letter, akwai lambobi, so shi yasa is strong password. So ka ga dole sai ya yi returning true kafin ya yi aiki. So yanzu zan yi commenting wannan, zan yi commenting nashi saboda mu je task ɗin gaba. So wannan write a Python program to find the sum of all number from one to a user entered integer, use a while loop. So wannan ana so wato mu karɓa input daga gurin user, sai mu yi adding lamban da user ya sa daga ɗaya har zuwa lamban da inda user ya tsaya. So za mu ta haɗa lambobin ne. So wannan duka while loop guda biyu ne, amma zan ɗauka na biyun saboda ya fi sauƙin bayani. So na farko dai muna karɓan input daga gurin user, muna storing nashi a nan, mun kuma yi declaring sum namu, wato daga farko ya zama zero, iteration namu zai fara daga one, sai muka kira while loop, sai muna checking condition ɗin. Iteration namu tunda zai fara daga one is less than or equals to abin da ya bayar, sai muna summing sum, muna sum, muna adding nashi da iteration kenan. So sum namu is zero a farko, iteration namu is one, so zero plus one zai ba mu one kenan da farko. So idan kuma sai mu yi incrementing ɗin iteration ɗin ya koma two, in mun shigo cikin nan kuma sai mu ƙara, dama sum yanzu ya canza daga one ya koma, daga zero ya koma one, sai mu ƙara one plus two, three kenan, sum namu ya zama three. Iteration kuma mu ƙara ƙara shi sai ya zama three. So haka abin zai ta tafiya. Yanzu bara mu yi test running mu gani da kanmu. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba da two saboda mu fara da masu sauƙi. So idan na saka two a cikin integer ɗin nan, a cikin code, a response window namu, zai ba mu three ne. So ka gani, one plus two three kenan. Yanzu idan muka ƙara running nashi, muka ƙara sa, bara mu ƙara running, sai mu sa five. So in ka dinga adding daga one har zuwa five, misali one plus two plus three plus four plus five zai baka 15 kenan. So wannan shine abin da code ɗin yake yi a gurguje. So za mu yi commenting ɗin shi, wato mu ƙara running. So wannan kuma shi na ƙarshen nan, write a Python program that prints the number from 1 to 100. For multiple of 3, print fizz instead of the number, and for multiple of 5, print buzz. For both, print 3 and 5, print fizz buzz for 3 and 5. So wannan algorithm ɗin yana da wato ainihin sauƙi idan ka tashi, saboda bayanin is straightforward. Na farko ana so mu yi looping daga ɗaya zuwa 100 kenan. So za ka yi sa 101 a cikin range naka saboda 100 ya included. Sai muna duba division ɗin kamar yadda muka yi bayani, modulo ɗin nan, duk iteration ɗin da aka zo daga 1 har zuwa 100, za a dinga dividing nasu, ana duba remainder ɗin. In remainder ɗin is zero, kuma aka samu remainder ɗin five ma is zero, to ya shiga ya printing fizz buzz, saboda abin da aka ce mana kenan. In dai lambar is divisible by three and five, za mu yi printing wannan fizz buzz. Idan kuma lambar is divisible by three ne and the remainder is zero, za mu yi printing wannan. In kuma lambar is divisible by five and remainder is zero, za mu yi printing wannan. In kuma lambar akwai ba su da remainder, remainder nasa ba zero ba ne, wani abu daban ne, to sai a yi printing lambar kawai. So shi ne iya bayanin. So a gurguje bara mu yi running nashi mu ga yadda zai kasance. Yanzu yawwa, ga su nan sun yi running. So yanzu in ka duba one, in ka yi dividing one by three yana da remainder, two in ka yi dividing nashi by three ko da five yana da remainder. Amma in ka zo three, three divided by three zai baka three ne, zai baka one, remainder zero kenan. So shi remainder nashi is zero, ya yi satisfying condition ɗin nan, sai mu yi printing fizz.
Idan ka zo 5, 5 divided by 5 zai baka 1 ne, remainder 0. So ya satisfying box ɗin nan. So sai mun kai printing box kenan. So in ka zo kuma 15, tunda 3 and 5 suna dividing 15, so za mu yi printing fifth box kenan. Wannan shine kenan. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, mun zo wato ainihin inda za mu tsaya, sai kuma mun gan ku a bidiyo namu na gaba. Muna godiya da lokacin ku.